الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو ومن شيء قبل تفسير القرآن mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba a manta ba, karatunmu na cikin suratul Tauba. Sati da ya wuce karatunmu ya da zango ƙarshen aya ta 41. Yau da ƙarfin Allah za mu matashiya da farkon aya ta 42, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mun yi wannan.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة، وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya zaburar da masu imani cewa su ta filin yaƙi da shiri ko ba da shiri ba, da kayan nauyi ko da sauƙaƙa, su yi jihadi da dukiyoyinsu sannan da kawunansu, wannan shi ya fiye musu alkhairi. Domin al'umma an suka zauna ba jihadi, to sharrurruka ita shigowa cikinsu, sai sakar kawunansu, sai su yi ta faɗa. Duk wannan rashin haɗin kan da kuke gani a ƙasan nan na musulmai, saboda ba yaƙi. Da a ce ana yaƙi, to kowa da ya dadimi ɗan uwan shi ko ya yake. To bayan Ubangiji ya yi wannan, sai kuma ya ci gaba da bayani aƙidun munafukai, tsarin munafukai shine fuska biyu, ƙarya, ilimin gane, roman baka, taraddudi, raba ƙafa. Duk munafukai, duk wannan wanda ya lizimce su za ga munafiki ne. Shine an ce to su tafi yaƙi, sai suka ce law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka. Ce da a ce ganiman da za a samu kusa yake, ce da an ji an fara gwabza kawai ganima za a ɗibo a da. Wa safaran qasidan, sannan kuma tafiyar ta zamo gajeruwa, ba za a sha wahala. Da yanzu Tabuka ne kuma ga zafin rana. Lattaba'uka, Allah ya ce to da sun bi ka. Shi munafiki bai son wahala ne, shi rabas kawai yake nema, kawai ba sai an sha wahala ba. Idansa yana kan duniya ne. Ko ke kika tsinci kanki komai kawai me zaki samu, ba kya tunanin me zaki tattala, me zaki ije gobe kiyama. To shikenan, da isa abdud dinar, bawan zinare ya rasa arziki. Lokacin kuma talauci da kwaɗayi da damuwa za a fitine ki da shi. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce walakin, sai dai bu'udat alaihim shuqqa, Hanya ce ta yi musu nisa, tafiya ce da nisa. Ilimin gane wannan da kyau, nisa ne. Bi ma'ana anan ashuqqa nisan hanya, bi ma'ana hanya. Kamar yadda inda zai kuma canza, kaga ashuqatu da ya mashinin dhamma, to da zai zo kuma da shaqqa, shi kuma ya canza, sai ya zama tsatsagewa. Shi sa wannan gaban yana da kyau zama mu shiga taitayin mu, musamman wurin karanta Qur'ani. Karki yadda ya zama a karatun da kike yi na Qur'ani baki da malami, ya zama ba malami ne ya miki talqini. Larabci yana da faɗi, kuma ɗan abu kaɗan zai juya shi, wasali sai ya juya shi kuma ya canza ma'ana. Kun ganin shuqat bi ma'ana hanya, to da za a cire wannan dhamma din a sa fataha,
إذا السماء انشقت.
Kaga idan sama'un shaqqat, ko ba haka ba? Idan sama ta tsage. Ilimin gano wannan da kyau. Kaga yanzu zuwan fataha kawai yanzu ya canza mishi mai ma'ana, ya canza mishi mai ma'ana. In ka koma sautu Maryam ba,
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
To kaji sai ce wan shaqqatu sama, ko ba haka ba? Idan sama ta tsage. In ka koma Maryam, wa qalu takhadha ar-rahman walada.
اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.
Sai ce
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Kaga wa qalu takhadha ar-rahman walada, kafirai sun ce Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce laqad jitum shay'an idda, hakika kun zo da wani abu wanda yake babba, kun zo da abu mai girma. Takadu samawati yatafaddarna, sama ta kusa ta keci, ta kusa ta daddare. Watan shaqul ard, ƙasa ta kusa ta mai ta tsage. Wata hirul jibali hadda, duwatsu sun kusa su karyo su faɗo. Wai mai dalili? An da aulir Rahman walad, domin an ce Allah yana da ɗa. To haka kuma da za ta ɗauki kisra, shi kuma a ce mene? Shiƙatu, shi kuma ma'anan shi daban, shine zai zama wahala. Wa tahmilu athqalahum wa athqala.
أثقالهم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Sai ya ce inna rabbaka la ra'ufur rahim.
ربكم لرءوف رحيم.
Kaga Allah yana maganan dabbobin ni'ima, sai Allah ya ce wa tahmilu athqalahum, suna ɗaukar kayayyakin nauyin mutane. Tahmilu athqalahum ila baladin, zuwa ga wani gari, lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, wanda ku an ɗora muku kayan ba za ku kai zuwa ga wannan garuruwa illa bi shiqqil anfus, sai da tsananin wahala. Yanzu kisra tana zuwa ta canza shi a dhamma, ta canza shi a fataha. Nan kuma kisra ta ɗauki wani mai, ta ɗauki wani salo daban. To haka kuma inda za ta zo da shiqaq, to shi ma ma'anin shi mai daban.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Na'am.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله بما تعملون خبيرا.
Allah yana bayanin miji da mata, sai Allah ya ce wani hiftin shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron adawa, adawa tsakaninsu, ma'ana kowa ya ja mata, ita ta tsaya a can, shi ya tsaya a nan. Shi kuma aure haɗuwa yake so, ana son a sassauto ne a haɗu. To kowa ya koma can. A shiƙaƙ anan bi ma'ana adawa, kun ji tsoron ƙiyayya a tsakaninsu, Fab'athu hakaman min ahli, to ku kira mai hukunci cikin ɓangaren miji, wa hakaman min ahliha, da kuma mai hukunci, mahukunta ɓangaren mata. In yurida islah, in kuna nufin gyara. Duk lamarin aure in ba a sa wannan teburin ba, wahalan banza za a yi. Da zaran sarakuwarki ta kawo miki ƙaran ɗanki ya mata kaza, ya mata kaza, ya mata kaza, kika ji abin ya yawa, ce mata je ki gaya ma wanda ya karɓo auren shi. Shi kuma da an gaya mishi, hanya mafi sauƙi da za a daidaitu, ya ce a kira waliyin da ya ba da aurenta. Wallahi za ku sha mamaki. Minti 5, 10 ya yawa. Duk yanzu lamarin aure ya lalace ne da aka zubo ku a ciki. Ke kanki kin iya gyara auren naki a ina? Duk wanda kaga ta tana sulhun aure, ki yi kaza, ki yi kaza, ana buɗe nata ba zai gani ba, ita ma 'yar banza ne. Kila mun gane wannan da kyau. To duk maza sai suka fice. Yanzu abin ya juye ne. Aikin mata a auratayya maza sun ɗiba. In ba fitina ba, me ya kai namiji da kai kayan aure? In ba fitina ba, me ya kai namiji? Ko kai ta za ka yi, to haɗa ta da wata mace. Da za a kawo Nana Aisha, an kawo ta da Ummu Atiya ce. Ya zama da wata mace naka miƙawa bayanin abin da zai biyo baya, kuma ita macen ita za ta yi mata. Shari'an auren kuma ya lalace. Shi kuma da an zo an gaya ma uba, ya ce je ya gaya ma mamanta. Ana gaya ma waliyan auren, ya ce a shiga, kira ta, kira ta, Binta, Binta, zo. Fatima, Fatima, zo, zo, zo. Ce to faɗa ta ji, faɗa ta ji. Akwai wanda ma ya ce ya kira, yana zuwa ya gaya mishi, ya ce to shi dai ka gaya musu, ka san uwanta ba ta da mutunci. Ko algafta malam, baka gaya mata, baka gaya mashi ba, sai da ya kwasa, sai da ya kwasa ne zaka ce ba ta da mutunci. Kuma kai da ka tashi bayar da ita, ka bayar da ita fa, amma sha Allah ne, tabarakallah. Duk wasu auren da kuke ganin su, abin da ke kashe su shine hiyana, ha'inci. Ka santa da matsala. Wallahi akwai wanda ya kira ni da daddare ce in mai binciken wani ya zo yana son wata yashi. Na gama mishi bincike, na ce gaskiya da matsala. Sai ya ce mun, mala, ya ce na wallahi da matsalan nan dai mu za mu ɗauka mu bashi, don ita kanta tana da nata matsala. In na gaya maka abun ba zai za mu ne ya ci da me ya ci da mu je mu. Akwai wanda ya kira ni bayan na gama gaya mishi kaji, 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 ya ce to, na gaya mishi mutumin kirki. Ya ce to kaga ba a samu kufu'i ba, amma tunda yana santa, ila ya zama sanadiyyar shiriwanta. Na ce ku gaya mishi, ya ce ai mun gaya mishi kuma ina, ai in mun gaya mishi kuma zai fasa. A duk kunkuna ta ɗauka a yi a kai shi. Wallahi wannan shi yake ci aurata yau. Kai ba fa kawai ba, ni'ima ya zama ni'ima. Shari'a aka saki, shari'a aka saki, yasa ake ta dambarwa. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum. Mun je wani sulhun aure, ku tambayi dan masani.
Muna zuwa aka ce da uwanta za a zauna. Na ce ko sai na fatattake ta. Wallahi ta zo sai na fatattake ta. Aka yi sa'a ta ce kanta na ciwo, ba za ta iya fitowa ba. Ni ce to an zauna lafiya. Muka zauna da yarinya da ɓangaren shi da kuma mijin. Aka yi mentioning na abin da uwan ta faɗa, sai ka ce ita ake aure. Yana mata kaza, yana mata kaza, yana mata kaza, yana mata kaza, duk an rubuta. Sai ka ce ita yake aure. Da aka gama karantawa tas, sai aka fara ɗauka, to yaya matsayin kaza? Sai ya yi bayani, sai a ce ma yarinya yaya, ta ce wallahi haka ne. Yaya matsayin kaza? Nan masani ya zo ku tambaye shi. Yaya matsayin kaza? Ce to kaza, mijin sai ya yi bayani, a ce yaya, ta ce wallahi haka ne. Wasu abubuwa guda takwas duka ta ƙaryata. Aka ce to yaya haka, ta ce wallahi mama ne. Ne ce to kai mama kake aure? Ta kama ta ta riƙe sama da sati 2. Iyaye sun kasa mata magana, ana jin tsoronta. To yaya ke kina son mijinki? Ta ce eh. Za ki koma? Ta ce eh. Muka ce to ƙarfe 5 ka zo ka ɗauke ta. Mijin yake gaya mai, ce ƙarfe 5 ya je ya tsaya a ƙofar gida, ita kuma ta je kitso. Ya yi mata waya ta dawo, tana dawowa ta buɗe moto ta shiga, aka ce kaya, ta ce a biyo ni da shi. Da yawa wasu iyayen sun zamo annoba a aure. Bin Allah an dawo miki da ita, me zaki iya yi? Ko kawai za ku rinka yi? Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida me islahan yuwaffiqillahu bainahum. A taƙaice dai mu gane kalmar Larabci yana da tasarifi da fataha da damma da kisra, yana iya zuwa wani lokaci kuma yayi tasarifin kuma bai canza ba, walakin bu'dat alaihim shuqqa, nisan hanya ne ya hana su zuwa. Wa sayalifuna billahi, Allah ya ce da sannan za su rinka rantsewa da Allah. Law sadana, da mun samu dama, la kharajna ma'akum, da mun rinka fita tare da ku. Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, suna hallaka kawunansu da rantsuwa akan ƙarya. Ashe duk sanda mutum zai rantse akan ƙarya, ya siyo tikitin halaka. Domin rantsuwa ya kaskashe uku: lagawul yamin almunaqata, sai gamus. Baka yi abu baka ce wallahi kayi, kayi ka ce wallahi baka yi ba, wannan yamin ligamus shine nan. Shi kuma ta gamisu sahibuhu finnari. Duk mai irin wannan rantsuwa tana nitsar da shi ne, tana nitsar da shi da mai yin ta a cikin wutar jahannama. Ita babu kafara sai wuta. Kila mun gane wannan da kyau. Isa yana daga cikin sanadi na hallaka mutum ya rinka yawan rantsuwa, kuma alama ne na munafukai, kuma rashin girman Allah ne, rashin ganin girman Allah ne. Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, ko suna halaka kawunansu. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Allah shine wanda shine mafi sani. Allahu ko wallahu ya'lamu, Allah subhanahu wataala yana sani. Innahum lakazibuna, cewa su makaryata ne. Dama cikin siffan munafiki bayan rantsuwa akan ƙarya to akwai ƙarya. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Na'am.
والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiqun, idan munafikai sun zo maka, qalu nashhadu innaka la rasulillah, suka ce mun shaida kai manzon Allah.
Mun shaida kai manzon Allah ne. Nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu, Allah ya san innaka la rasulu, kai manzon sa, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, kai manzo ne, Allah ya san.
Allah shi kuma yana shaidawa.
Min jinsil amal. Nashhadu innaka la rasulullah.
Yashhadu, Allah shi ma ya shaida.
Yana shaidawa innahum lakadibun, cewa su makaryata ne, ƙarya suke yi, siffa ce ta nifaq. In kika ga duk abin da zaki yi sai kin sirka da ƙarya, alama ce ta munafunci ta aiki, kuma ɗan anjima za ta zamo ta aƙida. Ayatul munafiqi thalatha: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina hana. Alaman munafiki guda uku ne: in zai magana ya ƙarya. Kasa akwai wanda ya riga ya saba, ce ya girba ta. Ita kuma ƙarya da kika gani, duk wanda ya lizumci yin ta, to kake aminta da shi. Wallahi kana yin man ƙarya ɗaya, zai wahala aminta da kai. Domin innal kadhiba yahdi ila al-fujur. Duk fajircin duniya ƙarya ke rufe ta. In yayi zina aka tarba shi, in yana son ya rufe zina zai ce me bai yi ba, me yayi a ƙarya. In yayi sata yana son ya suturta sata, in aka tambaye shi zai ce bai mene ba, me yayi a nan? Ƙarya. Duk wani fajirci da kika sani ƙarya ne kan gaba. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka ja maka kariya. Ku nisanci ƙarya jama'a. Ilimin gane wannan da kyau. Shi yasa ka je ya faɗa: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina hana. In zai magana ya ƙarya, in an alƙawari da shi ya saba, an amince masa ya ha'inci. Saboda ka alama ce ta nifaq. Wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Sai kuma ya ce:
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
To munafikai haka suka dinga tururuwa. Runduna Abdullahi bin Ubay bin Salul sai su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce manzon Allah, wallahi ba ni da abin da zan tafi yaƙi, ya ce an yafe maka. Iyalina ne ba ta da lafiya, yasa ba zan je ba, an yafe maka. ‘Ya'yana ne ba su da lafiya, an yafe maka. Ina da alkawari ne, an yafe maka. Haka manzo Allah ya dinga an yafe muku, an yafe muku. Shine Ubangiji subhanahu wataala shi kuma sai ya zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce afallahu anka, Allah ya ce an yafe maka, an maka afuwa. Lima azinta lahum, dan mene, dan me kake yankan hanzarinsu, kake karɓan hanzarinsu? Malamai suka ce ma ajmala haza, me ya kai wannan ban sha'awa? In ba ga annabi ba, wanda ya samu wannan cikin annaba. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya tashi zai yi magana akan laifinsa, ƙuraratan yake. Nabi Adam ƙuraratan. Ilimin gano wanda ke suna cin bishiya, haka Allah ya yi bayani, ko ba haka ba? Da ya zo bayani sai ya ce wa asa Adamu rabbuhu.
وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Allah ya ce wa asa Adamu rabbuhu, ko sai ce me? Wa asa Adamu rabbahu, sai ce me? Fagawa. Annabi Adam ya saba ma ubangijinsa, fagawa, sai ya wahala.
Fajtabahu rabbahu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi. Fataba alaihi wa hada. Sai Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansa, sai kuma Allah subhanahu wataala shiryatar da shi hanya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce afallahu anka. Ila magana wannan da kyau. Allah ya yafe maka, lima azinta lahum, dan mene kake karɓan hanzarinsu? Dan me kake karɓan hanzarinsu? Yasa kullun mukan ga wallan yan bid'a. Wallahi da ka ki ije abu a inda Allah ya ije shi sai ka dimauci. Shi to ya za a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zarge shi? Guluwi ka zo yi. Su a wurinsu irin wannan aya ba za a ce afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa ba. Kamar annabi ya za a yi? An shi ina ya wuce na. Algafata malam, duk yadda kake son ka ije matsayin annabi baka kai matsayin da Allah ya bashi. Shi a wata abin da ya kamata mu gane, su annabawa ma'asumai ne. Allah ya tsare su gabarin kaba'ira, ya tsare su gabarin laifi da gangar. Sai dai in za a gansu sai dai saga'ir wurin ijtihadi, kamar wannan wajen ijtihadi. Sannan kuma ya tsare su da zarar an farkar da su kuma ba sa dogewa a kai. Amma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka fahimci Qur'ani da kyau, Allah cewa inna fatahana laka fatahan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Na'am.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Allah ya ce inna fatahana laka fatahan mubina, lalle mun yi maka buɗi buɗi mabayyani. Sai Allah ya ce liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbi, domin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na daga zunubinka, wa ma ta'akhara, da abin da ya jinkirta. Ashe ya nuna maka a sarari. In ka gane wannan aya, irin wa'ina ayoyi in ka gama karanta su, sai kuma ka ce to ya Allah ya wanke annabinsa, in ma yayi laifin ya ce ya me ya gafarta, wanda zai yi an jima ma an mene an gafarta. Sai ya zama ka tsaya a inda aka ije ka. Yasa kake ganin haɗarin mutum ya ce zai karanta ƙur'ani, zai fassara ƙur'ani ba ta harshen manzan Allah, zai fassara ƙur'ani ba da sunnan manzan Allah ba. Ai yan tatsi ne haɗarin da za su jefa mutane ke. Da an ture sunnan manzan Allah, an tura hadisan manzan Allah, to ayoyi ne kowa zai ringa ɗauka sai ya fassara su yadda yake so. Ai an fara ne da hadisin, su kuma 'yan bid'a da yake bugaggu ne, duk da yanzu na ga sun fara farkawa, sai suka bi 'yan tatsi ne duk wani hadisi, duk wani hadisi da ya taɓa martaban manzan Allah, to ba mu yadda da shi ba, ba za mu bi shi ba. Kai in ba gaɓo tari ba, yanzu akwai wani hadisi da zai taɓa martaban manzan Allah kuma a ce ingantacce? Kai kake ganin taɓa martaba saboda guluyinka, Shi kuma idan ka bibiyi hadisin, daga martaba ne. To daga haka aka fara gangarowa har furof ɗin kwali ya wuce makaɗi da rawa. Cewa wani mutum yana karanta abasa wata walla, sai na Umar ya ce akwai wani abu a zuciyarka, ya yi mishi bulala. Da haka yanzu karanta abasa wata walla akwai sukan manzan Allah. Bayan Allah ya ce ne abasa wata walla an ja'ahu al'ama.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Ya ce abasa wata walla, ya muttake fuska, ya juya baya. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ila mun gano wannan da kyau. In ya ga abin da ransa bai masa daɗi ba, zai iya canza fuska, ko ba haka ba? Har Bahaushe yana cewa labarin zuciya ya ce a tambayi fuska. Duk da nakan kuskurantar da Bahaushe, labarin zuciya a tambayi Allah. Ilimin gano wannan da kyau. Amma dai alama a me yake ake ganewa? A fuska. Ko mutum ma ya bar wajen. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganawa da ashrafan nas, ashrafun nas, ashrafan nas, manya manyan mutane cikin Qurayshawa, yana tallata musu musulunci. To shi ko musulunci kyautan Allah ne. Dai lokacin da manzo Allah yana son waɗannan su musulunta, shi kuma makaho Allah ya cusa masa imani. Jina Abdullahi ibn Umm Maktum sai gashi ya zo cikin gaggawa. Yana zuwa yana cewa, ya manzan Allah, allimni ma allamaka Allah, sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Yana sai ya musulunta. Su kuma ganin makaho sai suka ga yanzu in sun musulunta yanzu zauna da makaho, sai suka fashe. Shine wannan bai manzan Allah daɗi ba. Sai ya tashi ya shiga cikin gida. Shi ne Allah ya ce abasa wa tawalla, ya mutuke fuska, ya juya baya, an ja'ahu al'ama, wai dan makaho ya zo masa. Wa ma yudrika la'allahu yazaka. Me yasa da kai mai yiwa ya tsarkaka, aw ya zakaru fatanfa'ahu dhikra, ko ya wa'azu wa'azuwan nasa ta masa amfani. Dan Allah ga ya mun sukan manzo Allah. Ga ya mun inda wannan aya ta soki manzo Allah. Kai ka soki manzo Allah. Domin ka ɗauke shi ne a matsayin mai mutum. Da ka ije shi inda Allah ya ije shi da ya ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya.
أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Allah ya ce qul innama ana basharun, ka ce lallai ni mutum ne. Ni mutum mithlukum misali. Ina cin abinci kamar yadda kuke buƙata abinci. Shine misliya ne. Ina buƙatar ruwa in na ji kishi kamar yadda kuke sha. Ina buƙatar sutura kamar yadda kuke buƙata. Ina buƙatar bacci kamar yadda kuke buƙata. Ina buƙatar hutawa kamar yadda kuke buƙata. Ina buƙatar mata, ina buƙatar aure kamar yadda kuke buƙata. Ina buƙatar ƴaƴa kamar yadda kuke buƙata.
Sannan ba na sa abin da zai bata mun rai kamar yadda
In raina ya ɓaci, zan nuna alama kamar yadda kuma in ranku ya ɓaci za ku nuna alama. To shine kai kuma baka shine baka yadda ba. Matsayin annabi ne da kun ɗauke shi a matsayinsa kun ɗumauce, tun mu'amalan da za ku yi mishi kuma wallahi ba nashi ba ne.
Kamar yadda yake faruwa, ko yabo kuka zo yi, ba shi kuke yabo ba, guluwi. Salati ba nashi kuke yi ba, naku kuke yi. Ilimin gane wannan da kyau. Girmamawa ba shi kuke girmamawa ba, wani kuke girmamawa kafin shi. Ita ce ɗimuwa da wallahi za ta samu duk mutumin da ya ƙi tsayewa inda Allah ya ije shi. Isa Ali Imran ta ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya.
يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya bi tsarin Allah, faqad hudiya ila siratal mustaqim, hakika ya shirye zuwa ga hanya madaidaiciya. Wanda ya ƙi bin tsarin Allah fa ya bace ma hanya madaidaiciya. Ina jin wani ma yana tafsirin ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma halallahu laka tabtagi mardata mai azwaji. Ana karanta ya ce kai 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 kai, ai nan babban magana ne, muje muje muje, nan babban magana ne, ai wannan magana ne na manya da manya. To ai kaga kuma shi wai magana ce ta manya da manya, saboda an ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwaji. Dan me kake haramta ma abi, kake haramta ma kanka abin da Allah ya halasta maka dan neman yaddan mata? Yanzu ya za a ce ma annabi haka? Ya za a ce ma annabi haka? Alhali Allah ne ya faɗa, shi yana baka labarin abin da ya faru. Sau cikin abin da Qur'ani ya kunsa akwai ahbar. Shi yasa kake ganin ma nasu wal mansub baya shiga cikin labari. Dukan aka gama gaya maka, ka gama ji, sai ya gaya maka wa bil haqqi anzalnahu.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Na'am.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Ka huta. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Allah ya ce da gaskiya muka saukar da shi, kuma shi akan gaskiya ya me ya sauka. Kenan ba ƙarya a cikin Qur'ani. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai din ka zama mai bishara, ka zama mai gargaɗi. In ka zauna a haka ka huta. Shi yasa ga ba wani abin da ke damu, ba ganin mutum firgici da razani. Me yasa? Saboda mu yadda Allah ya ije abin shi mu mun yadda, ba wani ja. Dama shi imani aka ce yi, in imani da gaibi. Yasa ka ji a nan Allah ci afallahu anka, Allah ya yafe maka, yi maka afuwa. Lima azinta lahum, dan me kake karɓan hanzarin su? Hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu. Ai hasse ya bayyana gaskiyan masu gaskiya ya bayyana maka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yana so ya gaya mishi ne, hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu. Ila mun gane, har sai gaskiyan masu gaskiya ya bayyana gare ka, sannan za ka karɓi hanzarinsu. Amma bai bayyana maka ba, ka karɓa. Fallahu an kalima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Sannan kuma ƙaryan maƙaryata ya bayyana maka, har sai gaskiyar masu gaskiya ya fito maka, sannan ƙaryan maƙaryata ya bayyana maka. Saboda cikin munafikai akwai wanda annabi ya gane su, amma akwai wanda Allah ya gaya mishi wa min ahli madinati maradu madinati ko maradu ala nifaqi la ta'lamu.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم.
Na'am. Na'am.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
To gingima gingiman munafikai wanda suka goge akan munafunci. To hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mishi ga matsayinsu. Wa min hawlahum wa mimman hawlakum, ko cikin waɗanda suka gewaye ku, min al-arabi, cikin mutanen ƙauye, munafiquna, Allah ya ce akwai munafikai. Wa min ahli Madinati, kai cikin garin Madina ma wallahi akwai munafikan da suka gewaye. Maradu alal nifaqi, sun goge akan munafunci, sun goge, sun iya munafunci. Yace me? La ta'lamuhum, wallahi ba ku san su ba. Wa ya san su? Nahnu na'lamuhum, Allah ya ce mu ne muka san su. Shi yasa kaji Allah subhanahu wataala yana gaya mishi gogaggun munafikai ne. Isa da suka zo ya gaya maka ce an yafe muku, an yafe muku. Shi nan yana nuna miki kullum baiwa Allah ki rinka neman tsari da munafunci. Wallahi idan mace ta goge, in namiji ya goge da munafunci, za ku sha mamaki. Shi maganin munafiki, maganin munafunci abu biyu ne rak. Abu na farko, ƙarfin imaninki. To ba za ki burma ba sai Allah ya haska miki. Ko kin burma, sai Allah ya nuna miki daga baya. Abu na biyu, duk abin da kowaye ya zo miki da magana, ki bincika. Shikenan, abin da baki gane ba, tsaya a wajen. Kuna dai gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sharrun su, in zai je yaki, in zai je gabas ne sai ya ce yamma, saboda suna ji abu ya lalace, suna ji abu ya lalace. Sanu'adhibuhum marratayn, Allah ya ce za mu musu azaba ninki. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi yasa kaji Allah ya faɗa hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu, har sai gaskiyar masu gaskiya ya bayyana maka, wa ta'lamu al-kadhibina, ƙaryan maƙaryata ya bayyana maka. Sai kuma ya ci
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم.
Na'am.
والله عليم بالمتقين.
Allah ya ce la yas'azunuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wa'inda suka yi imani da Allah da ranar lahira ba za su rinka neman, ba za su rinka yankan hanzarinka ba, ba za su rinka neman izininka ba. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, la yas'azunuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim, wai su nemi izinin ka su yanki hanzari dan ka su yi jihadi da dukiyarsu, wa anfusihim, da kawunan su, su rinka nokewa ba. Wallahu alimun bil muttaqina, su da ka gansu masu takawa ne, kuma Allah shine mafi sanin masu takawa. Domin in dai mutum ya zamo cewa mummuni ya ɗora imaninsa a sikeli na takawa, duk abin da Allah ya ce a yi bai ganin wahalarsa. In kika kina jin nauyin sallah, ba wani abu ya sabab da haka ba, raunin imani. Raunin imani, da an kira sallah sai ki ji nauyi. Wasta'inu bis sabri was salat.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salat. Allah ya ce ku nemi taimakon Allah da haƙuri da sallah. Innaha lakabiratun, Allah ya ce ita lathaqilatin, tana da nauyi, illa alal khashiina, sai ga waɗanda suke ganin girman Allah. Shi ko mummuni sai ya kosa lokacin sallah yayi, saboda imaninsa ta yassare masa duk wani abu mai wahala, baya ganin wahalarsa. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu
أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
Wa amma man bakhila.
أما من وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Allah ya ce fa amma man ata wattaqa, amma wanda ya ba da ya ji tsoron Allah, duk abin da Allah ya ce yayi sai yayi, ya dora wannan aikin akan sikeli na takawa. Wa saddaqa bil husna, ya gazgata al husna. Sai Allah ya ce me? Wa saniyasruhu lil yusra, da sannan Allah zai sare masa lamarin sa ya zama mai sauƙi. Wa amma man bakhila wastagana, amma wanda ya rowa ya wadatu da kansa, Allah ya ce ayi kika ki. Wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata al husna, sai Allah ya ce fasaniya surhu lil usra. Wallahi har tasbihi kin goga ita ce kalimatani habibatani ila Rahman, habibatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi. Kalmomi ne guda biyu suna da saukin faɗi a harshe. Ko wallahi in kina da raunin imani da ƙarancin takawa, har tasbihi sai ya zama miki wahala. Shine fasaniya surhu lil usra, da sannan Allah zai sare masa lamarin sai ya zama mai wahala. Shi yasa duk abin da zai rage miki imani ki rinka bayar da shi. Al imani yazidu me wa yanqus, yazidu bi amali salih wa yanqus bil ma'as. Imani yana karuwa yana raguwa, yana karuwa da aiki na ƙwarai, yana raguwa da sabon Allah. Shi yasa kaji Allah ya faɗa, la yasazunuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah da ran lahira ba sa neman izinin ka, ba sa yankan hanzari. An yi jahidu bi amwalihim, wai su yin jihadi da dukiyarsu, wa anfusihim, da kawunansu. Wallahu alimu bil muttaqin, Allah masani ne ga masu takawa. Su wa yake neman izini? Ayan ƙarshe.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Allah ya ce inna ma yasazunuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, kadai fa waɗanda suke yankan hanzari suke neman izinin ka kan cewa ba za su je yaƙi ba, su ne wanda yake alladhina la yu'minuna billahi, su ne wanda ba su yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, ba su yi imani da ranar lahira ba, wartabat qulubuhum, sannan zukatansu ya cika da shakka. Duk abin da ka faɗa musu ba su yarda ba. Ka yi musu magana, ka gaya musu cewa aljanna, ba su yarda ba, wuta, ba su yarda ba. Duk abin da ka sani ka zo musu da shi, Allah ya ce ba su yarda ba. Allah ya ce wartabat qulubuhum ko fahum fi raibihim yataraddadun, su game da kokwatansu to ya taraddaduna, kuma suna cikin dimuwa, ba su can ba su can. Shi yasa Allah ya ce muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha.
لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Sai ya ce wa man
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ya ce muzazzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, su sun raba kafa ne, ba su can ba su can. Allah ya ce wa man yudillillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, sai ce me? Falan tajid lahu sabila, ba yadda zai ya samu ta hanya. Duk wanda Allah ya sa su tam ya ce kai batacce ne, wallahi ba wanda zai iya shirye da shi. Shi yasa kaji Allah ya faɗa, Allah ya ce waltabat qulubuhum, ko suka koma suna doubting a cikin zuciyarsu. Allah ya ce fa hum sufa fi raibihim, cikin doubting ɗinsu ya taraddaduna, suna cikin wani kokwanta, kokwanto kan kokwanto, kokwanto kan kokwanto. Kenan cikin abin da ke natsar da ɗan adam shine imani. Shi yasa Allah ya ce allazina amanu wa tadma inna qulubuhum bi dhikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Na'am.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce allazina amanu, su wa'inda suka yi imani, wa tadma inna qulubuhum bi dhikrillah, zukatan suna natsuwa ne da ambatan Allah. Daidai lokacin da su kuma munafikai suna da ƙarancin ambatan Allah. Ina mun gane wannan da kyau, wala yadhkuruna Allah illa qalila.
ولا يذكرون الله إلا
Allah ya ce ba sa ambatan Allah sai dan kada. Su kuma mummune zukatan suna natsuwa ne da ambatan Allah. Tadama inna qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tadama inna bihil qulub. Allah ya ce da ambatan Allah zukata ke natsuwa. Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.